Kuma idan takamansu cewar in mun tsaya zaɓe da sunan wata jam'iyya za a yi mana sharri a kan hukumar zaɓe da hana mu shiga, to gwamnan ma ba na yi. Na ce ba na gwamna. Kuma da nake ba na gwamna, in mutum ya isa ya ɗauke ni daga Najeriya ya mai da ni Chad. In dai mutum ya isa yana da mulki, ai Shagari ne shugaban Najeriya. NPN suna yawo suna cewa shugaba mai cikakken iko. To in yana da cikakken iko, ya ɗauki Rimi wanda ba komai ba ne shi yau, ya ɗauke shi ya kai shi, ya ajiye shi a Shagari. Ya hana a kai shi Shagari a kulle. In nan Shagari yana da, in gaskiya ne, in gaskiya ne Shehu Shagari shugaban ƙasa ne mai cikakken iko, to in ya isa ya hana Rimi shiga zaɓe ya zama gwamnan Kano. Saboda haka na gane ba ta dama duk zance zancen banza ne kawai. Abin da Hausawa suke kira boki ko coge ko kuma wala-wala. Saboda haka jama'a Plateau, ya kamata ku sani cewa yaƙi da NPN jihadi ne, yaƙi da NPN halal ne, yaƙi da NPN dole ne, yaƙi da NPN hakki ne wanda yake kan kowane ɗan Najeriya, ko meye kabilarka, ko meye jiharka, ko meye harshenka, ko meye addininka, ko meye sana'arka, ko a ina kake a Najeriya, ko shekara ka nawa a Najeriya, ko shekara ka nawa a duniya, kai ɗin nan hakkinka ne, nauyinka ne, ikonka ne, dolanka ne, ka ga ka tsaya tsayin daka. An kawar da mulkin NPN, an kawar da Shagari daga gwamnatin tarayya. A wannan zaɓe mai zuwa an zaɓi mutanen kirki waɗanda za su kawo Najeriya arziki da zaman lafiya da ci gaba da wadata irin wanda ya kamata. Kuma waɗannan mutane dole ne a mai da hankali akan wannan, domin NPN a wannan zaɓe, abin da suka dogara da shi a wannan zaɓe, kamar yadda suka dogara da shi a wancan, shine sata, sata ƙuri'a, sata akwati. To, Majalisar Tarayyar Najeriya, wanda ake kira da Turanci National Assembly, ta yi doka, ta yi maganin wannan sata. A wancan zaɓe da ya wuce, kun sani cewa inda kuka je kuka jefa ƙuri'a, ba a nan aka ƙirga ƙuri'a ɗin ba. An ɗauki akwati, an sa shi a mota, motar mutanen NPN, an tafi daga wani wuri, an kai wani wuri daban, kafin a je an canja akwati, an ɗauko wani daga gidan shugaban NPN, wanda aka jefa NPN ƙuri'a, an kawo wuri da za a ƙirga, an ce NPN ne ta ci zaɓe. To, wannan zamba cikin aminci, domin da suke cewa aminci, wato cikakkiyar magana a Hausa shine zamba cikin aminci. Shi za su ke ɗaga yatsa guda ɗaya su ce aminci, aminci, zamba cikin aminci kenan. To, wannan zambar cikin aminci bana babu ita. Inda aka jefa ƙuri'a, nan za a ƙirga ƙuri'a. Za a fara jefa ƙuri'a daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. In ƙarfe 6 ta yi za a rufe. In aka rufe jefa ƙuri'a, saboda babu su, babu masu goyon bayan su, irin su PRP, irin su GNPP, irin wani wani na. Ka taɓa jin jam'iyya ana ce da ita NAP? Duk mai jin Turanci in ya ji NAP, NAP fa bacci kenan. Shi ne NAP. Ko wanda ya jam'iyyar bacci, ka shiga jam'iyyar bacci, jam'iyyar shirme. Da NPP, sai UPN, sai ita wannan ballagazar jam'iyya ɗin, wannan bola kanyar jam'iyya ɗin wanda suke kira NPN. Wadda ita kuma kamar yadda aka gama da GNPP, aka gama da PRP, aka gama da NAP, to haka kuma a wannan zaɓe insha Allah za a gama da NPN, ita ma ta kare gaba ki ɗaya. Kowa ba ne, magana ce kawai ta wasu mutane barayi waɗanda suka kafa kamfanin sata, suka sa wa kamfanin suna NPN, kuma suka ruɗi mutane, suka Da kuɗi a wurare daban-daban, suka saci ƙuri'a har suka kafa gwamnatin tarayya. Kuma aka saka wannan dolan Shehu Shagari, shi ke yana na a zaune bai san abin da ake ba, suna ta sace kuɗi, ana ta tafi da gwamnati yadda aka dama, shi bai san ma abin da ake ba. Shi dai kawai ya fito a ce ya zama shugaban ƙasa, ya dinga riga bajau da ita duk wani irin.